Ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya. Idan mutum yana fama da ciwon kai ɓari ɗaya, ko nan ɓarin ko nan ɓarin, ko daga baya ko daga gaba. To mutum yanda zai yi amfani da kaltufa, apple cider vinegar, ya magance matsalar a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, wanda suke fama da ciwon kai na ɓari ɗaya, ana tafasa kaltufa. Idan aka samu ruwa sai a ɗan zuba kaltufa, sai a tafasa ruwan nan. Idan aka tafasa ruwan nan to sai mutum ya zo ya rufu tun yana da tafasasshen shi ya rufu. In ya rufu, tururin nan yana shaƙa, tururin wannan ruwan yana shaƙa ko da na minti 2 ne. To in dai yana shaƙan wannan tururin ko da na minti 2 ne, to wannan ciwon kan na ɓari ɗaya da yardar Allah nan da nan zai ji ya sake shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.